Da yake ce ma wannan sabuwar soyayya ce ma da ka ɗauko shi, yake cewa tsaraban da ya fito musu da shi daga Ghana kenan. Kai bai kamar yadda na faɗi, bai ka musu wani dukunu ko wada wada.
Sarauta.
Na'am.
Kaga shi abokin nan da yake ce kamar Ahmed ya manta da Fatima nan, ina gani bai taba ganin so ba ne, ko bai taba feel soyayya cikin zuciyar shi ba. Da ya taba feel soyayya fa, da wanga magana bai yi. Sometimes soyayya na ya bar mutum ya fita cikin hankalin shi wani abin da ma bai samani ya yi ba.
yayi Ba.
Soyayya ke bar mutum ya yi the extraordinary.
Abinda hankali bai ɗauka.
Yes, haka ne. Kuma wannan ma ya sa dai kamar zuciyar mutum ya bata ko kuwa ran mutum ya bata, Mu doke shi breaking heart kenan, yana sa mai shi cikin wani Hali daban, kamar yadda Fatima ta samu kanta.
ran mutum ya ɓaci nan. hali daban. shiga. So maganan friend din ma bai taso ba, bai hold water.
Ni da ni ina ganin side umman nan dai da ya kawo dai wannan dai maganan shi daidai ne.
Wannan Amma zancen
Amma zance ya manta da Fatima dai bai yi possible ba. Wanda zai yi dictate ma zuciyar shi abin da zuciyar shi zai yi. In dai zuciyar ka yi point kamar wannan ke son ko ya kai she ya samu wannan abu. Sometimes ma in dai zuciyar ka yi feel kamar ga abincin da yake son ya ci, in ba ka samu ba, ba ka iya.
in ba shi ka samu
Ni sometimes Indomie, ina son Indomie sosai, Sarauta. In ban ci Indomie da dare ba, ban yayin kwana. Ko mi na ci da dare, ya kamace in fitan je ni yawon scout in
So that means the matter of the heart.
Yes.
Abinda zuciyar take bibiya.
Sha bashi.
Ah, barin karanta wasu sakonninku. Ibrahim Hassan Abdullahi kace, "Salamu alaikum Gaskiya TV, ina mika saƙon gaisuwa ta zuwa ga Sarauta da Suleiman PC. Ina jin daɗin yadda yake mika saƙon gaisuwa zuwa ga Gaskiya TV, abin yana burge ni sosai. Daga Kano, Najeriya." Mun gode. Sai Mustapha Muhammad Bulama daga ce, "Assalamu alaikum Gaskiya TV, sunana Mustapha Muhammad Bulama daga garin Gombe a tarayyar Najeriya." Da kace, "Wannan shiri naku na fatake shiri ne da yake nishadantar da mu a koda yaushe. Na muku fatan alheri. Gaskiya TV, Allah ya ƙara ciyar da ku gaba, ya ƙara ɗaukaka ku." Sai na Khadija Ɗanladi Balagoba ka ce, "Ina muku fata ne gaskiya wannan sati ya yi kyau wajen Baba Mai Dankali, ya bani tausayi sosai. Taku har kullum Maman Fuad da Farhin Jaga Jos, Bauchi Road Adebayo. Na gaida Ummi da kuma Fatima." Ibrahim Musa Haram ka ce, "Salamu alaikum, ina gaida Sarauta tare da abokan aikinsa, wato sisters. A gaskiya Yasin Awal yana nishadantar da mu yadda ya kamata. Allah ya kara basira. Kuma na ji daɗi yadda na ga best actor na, waton Garzali Miko. Mun zo wajensa a wannan episode 8, kuma karata nashi well accepted. Sako daga Reagan Baban Basu daga garin Potiskum, Yobe State." Na bari yanzu bari mu shiga Agege, mu je mu duba ainihin wannan abin nan da yake wanda yake Baba Mai Dankali, wanda sunan da yake akwai kenan, da wannan lakabi aka san shi. So da yawa na zo mu anytime mun samu dama mu yi wannan maganan, lakabi na iya canza wa mutum suna. Bari mu duba Baba Mai Dankali.
Wallahi Amadu, yana na ganka sai in ji ka ɗebe min kewan mahaifinka, amini na. Allah ya ji gan shi da rahama. Allah sa ya huta.
Amin. Sannu.
Sorry, baba.
Hanya Amadu.
Na'am, baba.
Anya ba zan bi mahaifinka ba? Ciwon nan ga alama ba mai bari na ba.
Allah dai baka lafiya, baba. Allah ya baka lafiya.
Amin. Yawa yawa, Amadu.
Sannu, baba.
Yawa yawa, Amadu.
Na'am, baba.
Zan baka shawara, zan maka nasiha. Bariki ba mata mama ba ce. Duk inda za ka je neman dukiya a duniya ka je, ya halatta. Amma kaga ka sake gaba gida, Amadu, ka riga kula gida. Mun tafka kuskure, mun tafka kuskure. Mahaifinka ne kadai ya kula da gida Yake bibiya gida ni yanzu. Amadu. Amadu. Na daɗe bar gida. Shekaru da dama da suka shuɗe. Wannan na yi tafka babban kuskure. Yanzu wasu sun manta da ni. Ni kuma ban san wasu ba. Tun dangina na zuwa su bibiya ta, sun ma bar zuwa. Ni kuma ba na zuwa bare in san abin da ya faru. Wasu sun rasu, wasu ma ba sa gane ni. Tun mata na na ziyarta ta. Hatta kai ba sa zuwa, ba sa ma kula ni. Ina da mata da 'ya'ya a Sierra Leone. Akwai wacce ma na aura a Gumel. Ita ma ban san halin ma take ciki ba yanzu. Sannan ina da wasu iyalan a Cameroon. Babanka ne kaɗai ya yi dabara ya koma gida da iyalansa.
Baba Mai Dankali kenan da kuka ji. I love those dialogues. Ina jin zancen ainihin foundation in fatake ya fara fitowa. As in yanayin yadda iyaye ake fatauci a je wasu ƙasa saboda suna son kiyaye kansu, ba son su yi wani basa-basa. Yasa in suka je zama ya kama sun yi aure wajen. Amma menene wannan auren yake haifarwa? Can gida mila kila ba su ba da information kamar da muka je ƙasa kaza mun yi aure ba. Ƙarshe yana da repercussions da yawa, shine abin da muke gani. Zara, muka duba wani abu ne da yake yana faruwa. And in ka duba, I felt scene ya shige ni, ya bari tun da na duba na feel ya kika.
Sarauta, kaka aka ce in dai namiji zai aure ya kamaci ya sanar da, in dai na da mata, ya kamaci ya sanar da ita.
mata,
Ba dole ba ne, amma it's a sign of respect ma macen nan. Kuma yana gwadawa kamar you are introducing another person, kana kawo wa sabon mutum cikin family.
a
Isa in dai ba ka yi haka nan ba, wannan kuma na iya kawo problems da yawa cikin gida. Ka gani wai da ya je hanya no, shi je ya aure ta, ba mu sani ban ya aure ta ko menene, ko family mijin nan ma ba su ya su ce kamar ba su san da zaman mace nan ba, domin ba tun sanar da su ba. Bayan wannan kuma, kamar yadda Fatima ta sami kanta ga irin shi no kenan. Gashi shi da kanshi yana da family daga Nigeria, yana da family Sierra Leone, Cameroon da ina ina, amma bai san inda suke ba, domin bai kula da su.
Situation shi.
Eh, maybe ma da wurin su ma yake ma da ba haka yake ba.
Of course.
Da yana cikin wani wadata dai, ko da ma ya manyanta ma, akwai yaran shi da za su yi, za su kakama shi, su duba shi, a ba shi abinci, a yi mishi wanka, ko yana ciwo ma. Amma yanzu inda yake ga ya je ya sami kanshi wurin macen da ma ba ta kula da shi sam.
Ita kuɗi kawai ta sa.
Ita kuɗi take son, tankan tun beginning nan ma kuɗin shi yasa ta aure shi.
Umi, emotional scene.
Very, very. Well, mun tashi mun ji iyaye na cewa kowa ya bar gida, gida ya bar shi.
Ba shakka.
Kuma wannan haka nan ne. Amma sarauta, ni ina ganin mistake irin wanga abu duk bai wuci abu biyu zuwa uku ba.
What is?
Shine me? In ka kauce ma addinin Musuluncin da kake kai, rules and regulations da Allah ya tsara maka kan batun aure, ko ya aka yi kai mistake da ya aure Sierra Leone, Allah bai haramta wannan ba.
Abin da addini, no.
Shin abin da ya kamaci ya yi as rules da Allah ya ajiye kan aure yana yi shine mai ciyarwa. In baka iya ka te yana da nisa, kana call, ya kuke?
Ko ka zana letter.
Kaga wannan nan, yaran nan sun san ubanmu na ji da mu, ubanmu na ji da mu. Amma kai ne ba ka kira ba, la'alla kuɗi abinci ba ka aikawa, ka auren ne kawai, ka yi haifuwan ka zuwa kawai ka juya ka tafiyanka. To wannan nan wa kake so ya zo ya duba ka gobe? Baka duba ni ba, you expect me to do the same thing? La'alla ma yaran ba su san shi ba.
La'alla da ya basu suna kanana kananan su, yanzu ka saya ga babanku dai ba wani affection. Fine, yana da nisa, amma yanzu Bature ya yi komi simple. You can call, akwai video call.
Maybe lokacin su ba call.
Babu, na yadda, Amma ana sako.
Amma letter. Ko ka Aike wani. Yeah.
Ana sako.
Don abin da na san ana yi a wani lokaci, dole ka zo wani gari ka zo ka zauna, ka haɗu da wani ɗan garin.
Sarauta, har ila yau wanga abu yana happen. Mu mun tashi, kakannin kakanninmu sun fito, wani ne suka zo suka saya ma Ghana, Ghana ya zama Ghana. Ni a bari ne proud Babarbara, sun zo sun yaki suka kama ma Ghana, Ghana ya zama Ghana. Amma har ila yau an bar mun san inda muka fito, inda kakanni kakanni suka fito, kuma muna kiran su, we are proud of them. Suna son mu in suka taso. Ni ne ran ce matsoraciya, ban taba bin hanya na je ko ina ba, amma suna zuwa.
Suna zuwa.
Suna zuwa, na san okay, wan ita da kakana uwa guda uba guda ne, wan kuma cousin ne, wan kaza ne, wan kaza muke da shi. Kawo gobe in ma wani abu ya kawo aka hadu, mun san juna. Amma ka bar bayan ka salun alun, ba call, ba komi, shi ke create irin wanga duka.
Ba wani komai. Na mu duba situation da yake ciki. In kin duba ya bobra, in ji Asanti, wato ya yi rayuwa.
Wa bobra pa.
In ka duba Sierra Leone, dole rayuwa ya yi rayuwa, kuma akwai wani abu, Cameroon na yi, amma matan da muka gani yanzu.
Eh, ba kowane mace ne macen kirki ba, ba kowane mace ake kai gida ba. Wanga bai kai ta gida ma ba, amma ya aure ta.
Amma yare ne in kin duba Yarbanci mostly take yi. That means ya aure mata daban-daban, amma wan karatanta.
Character ta daban ne, shi yasa na ce kaman ba kowane mace ake aure ba. Tun beginning ya kamaci da ya sa idon shi kasa ya duba kamar wan kuɗi na take son ko ba kuɗi na take son ba. Kuma ita ma ban samani ma ta tambaya ma batun family shi ma ba ko rana ɗaya.
She doesn't care.
She doesn't care. Da gani duba wadanga ma su Ahmed ɗin da suka zo ma gaba ɗaya, wai a ban san ma kaman yana da iyalai kaman kuma wani waje ba. Does it make sense?
So kan wannan ma mun zo, director, ka buga muna wani scene guda wanda shi ainihin aboki, that is Gazali Miko, lokacin da ya je ya wani siyayya, bayan sun ba shi kuɗi ya kai ma momin shi, ita kuma tana da 'ya'ya da wani ga sunan. Kin ji the dialogues wajen is something similar to this.
Sarauta, ai rayuwa fa kaga wai Kuriciya sha ce wai yana deceive, ya ke cewa cikin Hausa?
An bobra.
Kuriciya yana yaudara.
Yaudara, na'am.
Yes. Lokacin da yake
What's kuriciya?
That is youthful exuberance,
like youthful abin nan. Yana ganin kuɗi, yana da lafiya, yana ji da lafiya, so bai yi tunanin wa'anda duka ba.
Baya ma ba, bai san gaba ya zo ba.
So yanzu nan ji wani abin ya mai too short, kamar Mummuni ne yake so a kira shi bra Mummuni kan kuma ya wuci a kira shi.
Bari duba wannan, a sa min da sound, bari duba wannan video ya so duk mu juxtapose, mu haɗa su, saboda muna maganan zancen kulawa.
Brother, bring mini.
Eh?
Tankan kowa da yaren shi.
Go that side.
Aboki, wannan kuma fa?
Wallahi mommy, dan alheri na samu ne jiya, shine na ɗanyo miki cefane.
Masha Allah, masha Allah.
Wallahi yaran nan ne ba na son ganin su wallahi.
A'a, kaga tsaya. Ba fa yaran nan zaka zaga ba, sai dai in ni zaka zaga, saboda ni ce na auri ubannin su.
To ai wallahi mommy, abin ne ba kyau. Kowanne yaro wannan babansa daban, wannan babansa daban, ita ma babanta daban. Haba, abin yayi yawa ta aure aure.
To da a zage ni akan harkar banza kuma fa, eh, gara mun wannan. Kuma kaga daga yau barka jin gama, in dai za ka mun kayan abinci, ka zo kana gaya abin da ranka ya dama, to gara ka kamun yawwa, ka ɗau kayan ka ƙara gaba.
Ọmọ ti dé.
Kai bada. Kun gani ko?
Sannu yaro.
Yanzu ya ce yana gidan ma kayan cefane yara duk suna jin yunwa kuma ba za a iya musu abu ba. Haba.
O dan ka kan abu sai gaya mun magana, ba iyayenka ka taimaka ba. Shi ba mahaifinka ba ne, ni ba mahaifiyarka ba ce. Ka ji zancen banza.
Love this scene, but kuma because dialogues din da abubuwan da aka faɗi abubuwa ne da suke faɗi, and a nan wallahi na jinjina wa uwar, because akwai abin da ta faɗi da cewa ta auri iyayensu ne su yaran, da saboda ba za ta so me ta je ta yi zaman banza, ta je tana wani aikin banza. So kin ga wannan legit.